Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya an shiga cece kuce kan matakin babban bankin ƙasar CBN na sanya sabon harajin hada-hadar kudade a bankunan kasuwancin ƙasar. Firaministan Italiya na ziyarar aiki a ƙasar Libya da zummar sabunta ƙawancen ƙasashen biyu. Amurka ta dakatar da aikewa Isra'ila wasu jirgi ɗauke da bama-bamai saboda matakinta na shirin kai gagarumin farmaki Rafa da ke kudancin Gaza, matakin da Amurkan ke adawa da shi. To ga labaran bi da bi. Babban bankin Najeriya ya umarci bankunan kasuwancin ƙasar da su fara cire haraji kan hada-hadar da jama'a ke yi da kuɗaɗensu, domin nufin tallafawa cibiyoyi da ke da alhakin samar da kariya daga masu kutsen intanet ko yanar gizo. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar da CBN ya fitar ta umarci bankunan ƙasar da su riƙa cire kaso ƙasa da guda na kuɗin da aka cire ta intanet, wato ba kai tsaye a cikin banki ba. Masana tattalin arzikin ƙasar irin su Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere na ganin ba ta wannan hanya kaɗai za a iya tunkarar wannan matsala ba.
Domin duk wayannan haraje-harajen bankuna suna daɗa cin riba da su, wa'anda kuma ake tara kuɗaɗen su yi aiki da su da 'yan kwangila suna daɗa cin ribar kwangilar. Saboda haka to yawan bambanci tsakanin mai akwai da mara shi yana daɗa ƙaruwa. Saboda haka wannan matsala ce ga tattalin arziki.
Tuna dai ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi watsi da wannan sabon tsari, inda take bayyana hakan da yunkurin ƙara matsantawa ma'aikata. Kabiru Inuwa shine shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano.
Wannan tsari bai yi ba, kuma bai kamata babban bankin Najeriya ya fullo da shi a cikin wannan lokacin ba, yayin da ake buƙatar al'umma su samu sauƙin rayuwa, kuma sannan a samu mutane da dama su riƙa kai ajiya bankunan tarayya.
Tuni dai 'yan ƙasar suka fara sukar wannan mataki, musamman a shafukan sada zumunta, don haka ne ma muka jiyo ra'ayoyin wasu.
A ina ake son a sa talaka ya sa kansa? Policies ɗin wannan gwamnatin na takura wa talaka ne. Tun da suka hau mulki babu wani abu guda ɗaya waɗanda abin da wanda talaka ne zai amfana da shi.
Baya da za a yi a waye gari rana ɗaya a ce an fito da policy da za a ce za a riƙa cire wani percentage. An je an ciwo basussuka, an ba wasu tsiraru sun cinye wayannan kuɗaɗe, kuma yanzu an dawo kan ɗan ƙasa ana ƙara matsarsa.
Wannan tsari dai na zuwa ne daidai lokacin da hukumomin ƙasar ke ikirarin daƙile hada-hadar kuɗi na crypto, wanda suka danganta da karyewar darajar kuɗin ƙasar, wato naira. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
To jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati EFCC sun kai samame kan masu gudanar da canjin kuɗaɗen waje jiya Talata a Abuja, sakamakon yadda dala ke ci gaba da tasiri akan kuɗin na Najeriya naira. Samamin da EFCC ɗin ke kaiwa akai-akai kan 'yan canji a wasu manyan biranen ƙasar wani yunkuri ne da gwamnati da kuma babban bankin ƙasar ke yi na magance faduwar darajar kuɗin ƙasar naira. To a ci gaba da atisayen kakkaɓe 'yan ayyukan 'yan ta'adda a kan iyakokin Najeriya da Nijar, jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama kasurgumin ɗan bindigar nan da aka fi sani da Kacalla Mai Daji, wanda ya addabi yankunan jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto a Najeriya. Za mu ji ƙarin bayani a shirinmu na hantsi. A jiya Talata aka fara aikin yi wa wani rukuni na jama'a rajista domin ba su damar kada kuri'a a ƙasar Ghana. Wannan kuwa a daidai lokacin da al'umma ke tunkarar babban zaɓe da za a yi ranar 7 ga watan Disambar wannan shekara. Matasa da shekarunsu suka kai 18 sama da 623 ne da shekarunsu suka kai na kada kuri'a za a yi wa rajistan. Kamar da yadda za a ji a ƙarin bayanin wakilinmu Abdallah Shamun Bako.
Wannan atisayen dai zai baiwa waɗanda suka cika shekaru 18 damar farkon rajista domin saka sunayensu a cikin rajistar zaɓe. Wasu matasa da wannan ne karon farko da suke saka sunayensu a cikin rajistar zaɓe sun nuna farin cikinsu.
Sunana Lailatu Usman, na murna cewa zan yi voters ID card na. Yanzu haka ina Electoral Commission da ma'ana za ta min guarantee. Ban taba yin ba, this is not my first time da zan yi voting, and voters card ga ya taimaka min sosai. Domin na san Ghana ya yi wuya sosai, amma ana cewa mu da youth muke da ƙarfin.
Sunana Suleiman Abdulrahman. Na zo yi voters ID card na. Ban taba yin wani, yanzu na kai shekara na kai 18 years in samu yin voters. Ina son shekaran ganin ma ce da ni za a yi vote.
Malam Hafiz Officer mai sharhi ne akan batutuwa da suka jibanci zaɓe.
Matasa ba su bukatan voter ID card su yi komi da shi. Because sun ban da zaɓe ba na amfani voter card kan akwai Ghana card. Voter ID card yayi wahala ba me shi bai yi. In ya je ya yi layi da ya biyu, duba zafin da ake yin ga, in ya tafi ba zai sake komowa ba, haka kasan aka tuci.
Sa ran dai wannan atisaye zai bawa ilahirin jama'a waɗanda ba sai sun saka sunayensu a wancan lokaci a cikin rajistar da ma sabbin shiga damar saka sunayensu a cikin wannan rajistar zaɓe. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
An gaida Shamun Bako. To yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Chadi da aka kammala ranar Litinin kuwa, ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi tir da matakin mahukuntar ƙasar na rashin bai wasu mambobin ƙungiyoyin farar hula kusan 3,000 da EU ɗin ta ɗauki nauyin su damar sanya ido a zaɓen. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta fara ziyara jiya Talata a Libya, inda ake sa ran za ta kula yarjejeniyoyi da dama da mahukuntan ƙasar, sai kuma ganawar da za ta yi da shugabannin gwamnatoci masu adawa da juna da ke mulkar yankunan gabashi da yammacin ƙasar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labaran.
Batutuwan da ake sa ran Italiya za ta kulla yarjejeniyoyi kansu tsakaninta da Libya sun hada da lafiya da ilimi da binciken kimiyya da tallafawa matasa da kuma bunƙasa wasanni yayin ziyarar ta Meloni, wadda ita ce karo na biyu da take kai wa ƙasar. A shekarar bara dai yarjejeniyar samar da iskar gas Firan Ministar ta rattabawa hannu yayin ziyarar farko da ta kai wa Libyan, wadda ke kan gaba wajen mallakar iskar gas ɗin da ɗanyen mai a nahiyar Afirka. Bayan kammala ganawa da shugaban gwamnatin Libyan da ke Tripoli, wato Abdulhamid Dbeibah, Meloni za ta yi tattaki domin ganawa da Janar Khalifa Haftar, wanda ke jagorantar gwamnati mai iko da gabashin ƙasar. Tun bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaba Kanal Muammar Gaddafi a shekarar 2011, zaman lafiya ya zama tarihi a Libya, lamarin da ya haifar da kafuwar gwamnatoci biyu masu ikirarin iko da ƙasar. Rashin zaman lafiyar da Libya ke fama da shi kuma ya baiwa masu safarar ɗan adam damar cin zarafin dubban 'yanci rani waɗanda ke neman tsallaka teku don shiga nahiyar Turai, duk da girman haɗarin da ke tattare da hakan.
An gaida Nura Ado Suleiman. To tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma na fuskantar barazanar raba shi da shugabancin sabuwar jam'iyyarsa makonni 3 gabanin gudanar da zaɓe da ake sa ran zai samu gagarumin goyon baya. Zuma, wanda ya raba gari da jam'iyyar ANC mai mulki tare da marawa MK baya tare da ƙwace ragamarta, sai dai wanda ya kafa jam'iyyar Jabulani Khumalo ya rubuta hukumar zaɓen ƙasar cewa Zuma ba shi ne shugaban MK ɗin ba, kuma bai kamata a ce fuskarsa ta bayyana a takardun zaɓe ba. To Amurka ta dakatar da aikewa Isra'ila wasu bama-bamai saboda matakinta na shirin kai gagarumin farmaki Rafa da ke kudancin Gaza, matakin da Washington ɗin dama ke adawa da shi, yayin da wakilan Isra'ila da Hamas suka sake koma Masar domin sake tattaunawar tsagaita wuta a yankin Gaza. Kai tsaye muna tare da Zainab Ibrahim wanda za ta kawo mana ƙarin bayani.
To, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce babban kuskure ne mamayar da Isra'ila ta kai Rafa, la'akari da cewa an kasa yin amfani da hanyoyin da aka saba bi wajen isar da kayayyakin agaji. Hakan ma tuni aka rufe hanyoyi biyu mafi sauƙi da ake bi don shiga da kayayyakin cikin Gaza. A jiya Talata ne majiyoyin suka bayyana cewa wato majiyoyi suka bayyana cewa ɓangarorin da ke rikici da juna sun amince da komawa kan teburin sulhu domin tattauna batun tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen yaƙin na Isra'ilan da Hamas. Rundunar sojin Isra'ilan ta ce tun da sanyin safiyar ranar Talata ne dakarunta suka ƙwace ikon kan iyakar mashigin ruwan Rafa bayan hare-haren sama da suka shafe tsawon lokaci suna yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 27. Akalla Falasɗinawa 34,789 ne sojojin Isra'ilan suka kashe tun bayan barkewar yaƙi a cikin watan Oktoban da ya gabata, yayin da wasu 78,204 suka jikkata.
Tun a makon jiya ne Amurka ta dakatar da wannan shirin nata. Muna godiya, Zainab Ibrahim.
Madalla.
To Amurkan ta sanar da maido da wasu gwamman 'yan ƙasashen yammacin duniya, a kasarinsu Amurkawa, daga sansanonin 'yan ƙungiyar ISIS da ke arewa maso gabashin Siriya, inda dubbai ke cikin halin tagayyara. Aikin kwashe shine wato kwashen shine mafi girma da Amurka ta yi a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama ke gargaɗi kan mummunar yanayi a sansanoni da ke ci gaba da amfani da su shekaru 5 tun bayan da ƙungiyar masu tsoron ra'ayi ta wato ta rasa tungarta na ƙarshe a Syria. To rahotanni daga jamhuriyar Benin sun ce hukumomin ƙasar sun dakatar da fitar da man jamhuriyar Nijar ta tashar jiragen ruwa har sai ƙasar ta buɗe iyakoki da ta rufe a tsakaninsu. Wannan mataki ya nuna cewar Nijar ɗin ba za ta iya fitar da manta zuwa ƙasashen duniya ba kenan.
Dangane da wannan dambarwa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Malam Isufu Bubakar Magaji, masanin tattalin arziki a Nijar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Malam Yusufu Bubakar Magaji, kaji gwamnatin Benin ta sanar da cewa ta dakatar da fitar da man da Nijar take yi har sai ta buɗe iyakarta da ta rufe. Me za ka ce akan wannan dambarwa?
To, har yanzu dai ba gwamnati bai hito ba ya gaya mana gaskiya abu. Na farin mun gani cikin wata jarida wadda aka ce ma Confidential. Ita wannan jarida ta ce akwai wata tagawa ga ta nan Nijar da ta tahi can Benin cikin 1 ga watan Mai zuwa 5. Aka ce an yi yarjejeniya, an shirya, babu matsala, petrol kin za a fara mahidda shi kwanan ga wasu sun kai 18 ga wata. To muna cikin wannan nazarin ne sai muka ji wannan ku RFI kun kawo rahoto, kun ce president na Benin ya ce ba za a buɗe hanyar fetur ɗin ba sai an buɗe bododi waɗanda tsakaninmu da Benin, bododi na ƙasa, ba za su hada buɗe hanyar teku ba. To ni ga nawa ra'ayi, wannan bai kamata ma ya kawo matsala ba tsakaninmu da su. Tunda ita wannan hanyar ta fetur, abin da aka kashe gare ta ina ganin miliyar 6,000 na dolar aka kashe. China kasa kuɗinta. Su ma Benin tsakanin iyakanmu da zuwa ƙasar su can inda hanyar fetur ɗin shi sun sa kuɗin su. To akwai yarjejeniyar da an kai, ita aka gwada mu, ita ce ke yawo yanzu tsakaninmu da su yayin da za a yi hanyar fetur ta yi. To yanzu ni ga nawa ra'ayi, kamata yi gwamnati ta yi nazari, akwai commission wannan wadda aka ce commission mixte Benin Niger, a tada su su shiga harkar diplomasiya a samu a ciwo kan abu. Fuska tunda ma'aikatan namu na Niger ba wanda ya hito ya karyata zancen koko ya ce zancen gaskiya ne.
To da yake kai masani ne na tattalin arziki, kuma ka ce ba a haɗa siyasa da abin da ya shafi tattalin arziki. Ci gaba da rufe iyakar waɗannan ƙasashe biyu bai haifar da matsalan tattalin arzikin?
Shi ne a nace akwai matsala, tunda yanzu su 'yan kasuwa wanga namu, in ka saurare su, wasu sai su ce su sun son a buɗe hanyar nan tsakaninmu da Benin, su abun ya zo musu sauƙi. Sun ce hanya wagga mai zuwa mai take da suna Lome Togo, sun ce akwai matsala, ba su samu su tafi da aikin su sosai. To ni ga nau ra'ayi, duka a tara su, da masu ciya Lome ba ta yi da masu ciya sun fi son Cotonou, a tara 'yan kasuwar duka manya-manyan, a tara masu ilimi na cikin tattalin arzikin ƙasa da su 'yan diplomasiya, a yi komiti, a ba su ɗan lokaci su ba gwamnati shawara da za a yi a haita cikin wannan matsalar da ake ciki.
To a ƙarshe, wani fata kake da shi na ganin cewa an warware wannan takaddama cikin gaggawa?
To kamar nan gwamnati bai ce komai, kamar dai mutanen mu haka masu nazari bisa suna tsammanin kamar wai ana tsammanin Benin tana so ta kawo mana matsala, don ana hasashe kamar ita horon shi za ta kawo sojoji ta ajiye tsakaninmu da su don ta samu ta tugula mana. To wannan ma ni ga gani na ba matsala ba ce. Ni ga gani na in abun bai yiwa sai a sake hanya ta fetur din a kai shi can teku ta Lome. Kuma nan cikin gida akwai wani gari na wanda aka ce ba gaya kusan teku yake. Sai mu yi matatan mu ta mai, mu yi kuma abin ga port wanda aka ce port sec, inda za a sai da mai wanda ba ta.